بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم رحمه الله: والحذف عنهما بحمز الوصل إذا أتى من قبل همز الأصل من نحو وأت فأت قل وفاسألوا وشبهه كنحو واسأل واسأل.
Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu wasallam barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A wannan abiyat malam zai kawo maka hasfu hamzatul wasl. Yace wal hasfu anhuma bi hamzil wasli idza ata min qabli hamzil asli. Yaka zai kawo maka wurare bakwai da ake hazzafe hamzatul wasl a rubutu. An gane ko? Dama hamzatul wasl kun san tasqutu daraja. Idan ba fara ita ba tasqutu fil lafz. An gane, ka ce idhhab, in ka zo ka ce qala dhhab, kaga hamzatul wasl ta faɗi, karɓe karɓe, kar ka bar shi. Kaga ta faɗi wasila, ya isa, ya isa, ya isa, bar mishi, bar mishi, bar mishi, ajiye mishi, ajiye, kar ka bari dai. To ajiye, to bani, bani, yawa, to an gaishe ka, to yayi. An gane, kaman fadhhab sai ka ce qala dhhab da fadhhab, kaga hamzatul wasl saqadat lafzan, amma rasman la tasqut. In ka zo rubutu fadhhab, kaga sai ka saka da alif hamzatul wasl din. An gane ko? Da irin su menene, thumma atu saffa, an gane, da sauransu. To don haka hamzatul wasl tasqutu daraja, amma a rubutu la tasqut. An gane? To sai wasu gurare da zai kawo nan ne tasqutu rasman ma, bayan suqutu lafzan tasqutu rasman. An gane? Ga guraren nan. Na farko, idza ata min qabli hamzil asli, idan ta zo kafin hamzatul asli, in suna haɗe da sharaɗi biyu. Sharaɗi na ɗaya shi ya ambata, sharaɗi na biyu bai ambata ba. An gane ko? Idza ata min qabli hamzil asli min nahwi fa'ti wa'tu, fa'ti da wa'tu. An gane? A waɗannan kalmar fa'ti biha, an gane, da wa'tuni muslimina, min nahwi fa'ti wa'tu. An gane abin yake ko? To asalinsa, asalin kalmar ata, inda za ka samu hamzatul wasl, ata, ata fi'ili ne thulasiyun. Yaya fi'ili sulasi? Duk fi'ili sulasi fi'ilil amrinsa da hamzatul wasl yake fara, inda ya sulasi ne. Jalasa yajlisu, fi'ilil amri sai ka ce ijlis. Kataba yaktubu sai ka ce uktub. La'iba yal'abu il'ab. Shariba yashrabu ishrab. Kaga fi'ilin. To da kaga shi ma wannan da yake ata ya ati, fi'il amrin sai ya zama iti. An gane ko? Kaga iti, ya iti yake asalinsa? I'iti, haka yake i'iti. Kaga nan iti mun haɗa me? Ga hamzatul wasli, ga hamza ta asalin wannan hamzar, ita ce hamzul asli, saboda wannan hamza ita ce fa'ul, fa'un ta farko, kuma nan ma ita ce fa'ul. Kaga sai ya zama i'iti ala wazni, ala wazni, a dukkan kwafsa. Eh, if, yawa, saboda a nan ake ɗaukan fa'ul. Asalin abin da yake farko tun a asalin fi'ilin madi, wannan shine fa'un, ta'un ita ce ainun, wannan alif ɗin da yake yankalibu ya'an shine lamu. Da aka kaga fa'ala. To a nan ina wannan hamzar take? Ita ce nan ta biyun nan, ita ce ta bi, ita ce fa'un, ka ganta nan, wannan ita ce fa'un, wannan kuma ta'un ita ce ainun, haka ne ko? Sannan wannan ita ce hamzatul wasli. Kaga an cire me? An cire wanda ke daidai da lamu, shi yasa sai wazanin sa ya zama if'i. An fahimci wannan da yau da kyau ko? To kaga duka wannan, to wannan kenan. Yanzu kaga abu mahallin shahid a nan, abin da za ku lura da shi, ga hamza ta asali ga ta, kuma ga hamzatul wasl ta zo. Kaga mahallin shahid dai duk suna nan an rubuta su. An gane ko? Kaga akwai hamzul asli, akwai hamzatul wasli, kuma duka ana karanta su. Iyaka wannan in ka tashi sai ka yi kalbin ta ya'u, sai ka ce iti bi qur'ani, ituni bi kitabin. To wannan sharaɗi na ɗaya, Idza ata min qabli hamzil wasli a qabzil asli, kaga wannan hamzil asli, kaga wannan hamzil wasli, to ita yake magana cire ta. Sharadi na ɗaya kenan. Sharadi na biyu bai kawo shi ba, amma ya kawo shi a misali, shine iza ata qablaha wawun aw fa'un. Wannan shine sharadi na biyu. Kun ga bai kawo shi ba, amma a misali sai ya kawo shi min nahwi wa'atu fa'ati. Kaga da wa'atu da fa'ati an gansu. To kaga wannan shine inda za a cire. To da haka idan ya zo fa'ati, kaga wannan hamza gata ita ce hamzatul asli gata nan. An gane ko? Ina hamzatul wasli ta tafi. Na fata an fahimci wannan, hamzatul wasli ta tafi. Haka nan wa'atu, an gane ko? Wa'atu ni muslimina, wa'atu, kaga ga hamzatul asli. Ina hamzatul wasli? An hazzafe ta rasman, dama can mahzufa ce lafzan, an gane to, amma nan ziyadatan ana hazzafe ta a wasa idan ta zo min qabli hamzil asli, da sharadi kuma qablaha fa'un aw wawun. Shine sharadin da bai ambata ba, amma ya faɗi ya kawo shi a misalai, shine min nahwi wa'atu fa'ati. Wannan shine mahalli na ɗaya da ake cire hamzatul wasl, idza ata min qabli hamzil asli, kuma idza ata qablahu wawun aw fa'un, saboda sun riga sun game da wawun da fa'un ta zo, sun riga sun game ta zama kalma ɗaya. Don haka ba a tunanin ka tsaya a fa'un ka tashi da hamza, ballantana a buƙaci hamzatul wasl. An gane, tunda sun riga sun haɗe sun zama kalma ɗaya. Wa'atu, bayan da za a yi kana karatu ka tsaya ga wawu dan ka tashi itu misali, kaga bai yi. Wato haka hamzatul wasl babu, ba a tsammanin akwai lokacin da za a furta ta, to shi yasa ba a buƙatar ta, aka ce ta. Na ɗaya kenan. Na biyu shine wa nahwi ya Fas'alu, fas'alu, an gane shi wannan shi haka ya zo a rubutun Qur'ani, kuma rubutunsa mura'atan li qira'ati wata qira'a da suke cewa fas'alu sai su ce fasalu ahlal dhikr, was'al sai su ce wasal man arsalna.
فاسألوا.
An gane ko? Wasal man arsalna, fasalu, duk inda fasalu take. To bisa ga ƙira'ar waɗannan asali ai kaga fi'ilul amri ne, asali fi'ilul amri ne sa'ala. Gashi mun kawo muku nan, ai mun ce dukkan fi'ilul amri sa'ala yas'alu. Kaga in ka zo fi'ilul amri sai ya zama is'al, is'al. An gan shi ko? Kaga hamzatul wasila ga ta nan. To amma nan an cire ta da ta zo ba'adal wawi wal fa. An gane ko? Fas'alu sai a ce fasalu, fasal, was'al, maimakon was'al sai a ce wasal. Haka yake a rubutu. Kaga rubutun ya ta mili ƙira'ar fasalu da wasal. An gane? To su waɗanda ba sa karanta ta suna karanta ta was'alu, sai su yi ilhaƙin hamza haka, fas'alu, was'al. An gane ko? Haka za su yi ilhaƙin ta min babil dab, amma rubutun ba shi da hamzatul wasil. To da haka dai inda kaga fas'alu da was'alu da wasal da fasal, to ba shi da hamzatul wasil. An gane wuri na biyu ko? Da sharaɗi shi ma ya zo min ba'dal fa'i aw al wawi.
وشبهه كنحو واسأل واسألوا.
Wa shibhihi ka nahwi was'al was'alu. An gane? Na uku yanzu, wannan shine na biyu, kara mance ga na biyu. Wannan shine idza ata min qabli hamzil asli, shine na ɗaya. Yaya ai haƙuri, ka daina karɓe masa.
وقبل تعريف وبعد لام كلا الذي للدار للإسلام.
Na'am, wa qabla ta'rifin wa ba'da lami kalallazi laddari lal Islami. Wannan shine al. An gane? Shine na uku, shine ba'da lami. An gane? Idan ka samu allazi, addaru, kamar zikirar dari, kaga zikirar dari, addari tana da hamzatul wasl, amma an aka tashi ba akan ta ba, ba a ce addari ba, kaga darin ta faɗi lafzan, amma la tasqut kitabatan. A rubutu akwai addar, zikirar dari, za ga addari tana da alif ɗinta. An gane ko? Haka nan inna dina inda Allahil islam, kaga inda Allahil islam, kaga daga Allahi sai muka tafi lamu, hamzatul wasl saqatat lafzan, saboda dama ka'idar hamzatul wasl in ba da ita aka fara ba faɗuwa take. To amma a rubutu fa Kaga a rubutu ba ta faɗuwa. Inna dina inda lahil islam. An gane ko? Haka nan menene, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kaga al akhiratu, kaga wal akhiratu, kaga nan ga alamu, kaga hamzatul wasl. Saboda al akhiratu ana tashi al akhira al, amma tunda wannan ba a fara da ita ba, kaga sai mu ce wal akhiratu, wal, kaga hamzar ta faɗa furici, ba ma cewa wa al akhira. Sannan kuma a rubutu amma tana nan, kun ga ba a karanta ta amma tana nan a rubutu, hamzatul wasl. An fahimci wannan ko? To daga cikin guraren da ake cirewa shine idan ta zo qabla lami wa ba'da ta wa qabla ta'rifin. Kaga hamzatul wasl qabla lam ta'rif, shine wa qabla ta'rifin wa ba'da lami, lamun ta zo a nan. An gane ko? Kaman walad darul akhiratu, kaga hake rubuta darul akhirah, laddaru, kaga asalin sa la'addaru, la'addaru. Kama haka sai aka ce walad daru, da aka kawo lamun, ita wannan lamun hamzatul waslin ta zo qabla lamin ta'rif wa ba'da lami. Lamun ɗin nan nau'i biyu ce, akwai lamul ibtida irin wannan walad darul akhiratu, an gane ko? La'antum, irin wannan suke kira lamul ibtida, to ita ma lamun ce. Haka nan akwai lamul jar, an gane? Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islami. Kaga ba a cewa li al islami, an gane ko? Ba a cewa li al islami, ba a faɗa, kuma a rubutu ma ba a rubuta. Yana daga cikin gunda ake cire shi rasman. Nan muna magana inda ake cire shi rasman ne, sai a ce lil islami. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islami. Kaga wannan ta tafi. Kaga daga wannan lamun din da suke karanta lamul jar, ita ce mai kasra take mai da wannan majrur, sai lamun sai ya zama lil islami. Kun ganta ko? Yana da guri na uku kenan, shine idza waqa'atil hamzatul wasl din qabla lami qabla ta'rifin, shine lamu ta'rif, wa ba'da lami, lamun din ko dai lamul ibtida mai fataha ko lamul jar mai kasra. Haka nan wal akhiratu, ka gani in aka shiga sai a ce walal akhiratu khairul laka min al ula. To ka zauna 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 zauna. Walal akhiratu, kaga walal yaya yaya ka kawo, to zauna, to kawo, to an gashe ka, yawwa, an kai mishi, kai wa dan uwanka kai wasa sai ka walal akhiratu. Kaga nan an cire, ba ce wala al akhiratu ba. A karatu ba a faɗi dama, a rubutu ma kuma a nan yana daga cikin wuraren da ake cirewa. Shine ka maka na uku, ya ce wa qabla ta'rifin wa qabla lamin, a wa qabla ta'rifin wa ba'da lami. Kaga qabga ta hamzatul wasl din, hiya allati waqa'at qabla ta'rifin, wannan ita ce lamun ta'rif, wa ba'da lami, lamul ibtida ana nan kuma qabla ta'rifin ga ta, wa ba'da lami ita ce lamul jar, da aka kowanne sai ya ce kaladdari
Kalallazi laddari.
Kalallazi laddari lil islami. Kaga lallazi da laddari shine misalin lamul ibtida. Inna awwala baitin wudi'a lin nasi lallazi bi Bakkata. Kaga ne akwai allazi jama'a malan, allazi idan ita kadai ne zamu tashi allazi. Idan wani a gaba ya gabace ta, kaman wallazi qala liwalidayhi, wallazi, kaga daga cewa wallazi wannan hamzatul wasl ta tashi lafzan, an gane ko? To amma haddan tana nan, an gane ko? Wallazi qala liwalidayhi. To daga cikin gurin da take faɗuwa shine idan ta zo qabla ta'rifin kaman nan wa ba'da lami, an gane ko? Inna awwala baitin wudi'a lil wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Kaga lallazi, an gane ko? Lillazi. Haka nan can da yake cewa walillazina kafaru bi rabbihim azabu jahannama. Kaga walillazina shine misalin lamul jarri. Walillazina kafaru bi rabbihim azabu jahannama. Walillazina, kaga nan shi ma qabla ta'rifin wa ba'da lami, kaga hamzatul wasl ta tafi a rubutu kenan. An fahimci wannan ko? Kalallazi laddari Lil Islami. Haka nan lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Kaga Allahu duk inda yake yana da a. Wallahu khalaqakum. Kaga wallahu, kaga babu hamzan a baki saboda hamzatul wasl ce ta faɗi li ajlil wawi. Amma duk da haka a rubutu ana rubutawa. An gane ko? Wallahu sai a rubuta shi wallahu. Wallahu ga hamzatul wasl duk da ba za a karanta ta ba, amma za a rubuta. Amma yaushe take faɗuwa? Idan ta zo qabla ta'rifin wa ba'da lam. In ya zo lillahi to kaga wannan za ta tafi. Ba a yin ta haka li Allahi. Kaga lillahi kenan. An gane ko? Li Allahi. To a nan tasbih shine wa qabla ta'rifin wa ba'da lam. Kalallazi ladari lil islam. Amma da sharadi idan lamun din an game sa a rubutu. Akwai gunda aka samu lamun, to kawo. Akwai gunda aka samu lamun ba a game sa a rubutu ba. An gane irin na suratu sa'ala sa'ilun. Fama lillazina kafaru qibalaka muhti'ina. Wannan rubutun shi na musamman ne. Zai kawo can. Fama lillazina kafaru, baya buduwa da sauri ko? Ngo, ngo, je kai mishi, kai mishi can. Fama lillazina kafaru, an gan shi? Fama asali yanda yake a rubutu, kaga ai haka. Kaga allazina kafaru. Ka gan shi? Allazina kafaru. Ga allazina kafaru ko? Yawwa. To zauna a nan. Zauna, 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 ungo. Kaga allazina kafaru misali, allazina kafaru. Kun ga allazina kafaru kafin a kawo fama, famali, kaga allazina kafaru. Ko wallazina kafaru. Kaga in ka tashi allazina kafaru, zaka tashi da hamzatul wasl. Idan baka fara da ita ba, wallazina kafaru yunfiquna amwalahum, innal ladzina kafaru. An gane ko? Wallazina kafaru bi rabbihim. An gane, walillazina, wallazina awliya'uhum ash-shaytanu ko? To wallazina dai kaga in ka samu wallazina, kaga gashi hamzatul wasl ta faɗi lafzan, amma kuma rasman tana nan wallazina, an ganta ko? To yaushe ake cire ta? Daga cikin gurin da ake cire ta irin wannan. An gane ko? Irin wannan, kamar yadda ya zo walillazina kafaru bi rabbihim azabu jahannama. Kaga walillazina kafaru, kaga nan an cire ta saboda me? Saboda qabla ta'rifin wa ba'da lami. An gane ko? Amma wannan yaushe? Saboda sun game. Amma na suratul sa'ala sa'ilun, an gane, na suratul sa'ala sa'ilun sai aka goshi, zo nan, zo gashi, sai aka rubuta su a burabe. Yawa, gashi, ungo, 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 gashi, to gashi, to gashi. Kaga na suratul sa'ala sa'ilun sai aka ce famalil ladzina kafaru. Ka gan shi nan, walil ladzina kafaru. Kaga an yi walil ladzina kafaru haka ko? To na suratul sa'ala sa'ilin haka aka rubuta shi, aka rabe lamun din famali, an ganta famali ita kadai, sai aka kawo allazina kafaru daban, allazina kafaru, famalil ladina kafaru qibalaka muhtiin. To ga wannan, yawwa, zo ka zauna a nan ai wasa ko? Bismillah. To gashi, famalil ladina kafaru qibalaka muhtiina. To kaga nan an ga samu kamar yadda ya kawo wa ba'da ta'rifin wa qabla lami. Kan gane ko? Qabla ta'rifin wa ba'da lami. Ga hamzatul wasl qabla ta'rif kuma ba'da lam. Amma kun ga nan ba a cire saboda me? Saboda ba a haɗe su a rubutu ba. An gane waɗannan ma abin da yasa aka cire saboda an haɗe su a rubutu. To da haka sai mu kiyaye da famalil ladzina kafaru, ita ba a cire ta saboda ba haɗe su a rubutu ba. Wannan shine na nawa? Na uku. Na ɗaya gashi min nahwi fa'ati wa'ati, idan ta zo min qabli hamzil asli, idan hamzatul wasl ta zo qabla hamzil asli kuma qabla wawun ko fa'un, shine fa'ati da wa'atu. Na biyu shine kalmar fas'alu da was'alu. Na uku shine qabla ta'rifin wa ba'da lami. Sai na huɗu.
وبعد الاستفهام إن كسرت كقوله يدي أستكبر.
Jayyid. Wa ba'da listifhami in kasarta. Wannan zai ba mu wani darasi mai muhimmanci wanda zai taimaka mana sosai. Yawa, ba mu dosta. Zai ba mu wani darasi mai muhimmanci. An gane ko? Wa ba'da listifhami in kasarta, haduwar hamza biyu. A goge wannan babu da ma? Kun gama da shi? To.
Wa ba'da al-istifhami in kasarta ka qawlihi yadayya astakbarta. Yaya yaya, to zauna. To ka gani? Gashi ngona je ka ɗauko min wancan. Muna da hamza, idan hamzatul wasl, hamzatul wasl ita muke magana akai ko? Hamzatul wasl idan ka fara da ita, kamar irin su iqra, kaga za ka fara da hamzatul wasl, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, la ba'asa, an gane ko? Za ka fara da hamzatul wasl. Idan hamzatul wasli wata kalma ta gabace ta, kaga ba a karanta ta, ba a furta ta, an gane? Ba a furta ta, kamar irin su faqra'u ma tayassara min alquran. Faqra'u, kaga faqra'u ba a karanta hamzatul wasli, amma gurin rubutu bai daga cikin gurin da aka ce mu cire ta. Ya kawo mana gurare guda bakwai, duk da cewa ba mu kai su gaba ɗaya ba, amma babu inda ya ce a cire. Misali faqra'u, kaga faqra'u ma tayassara minhu, kaga hamzatul wasli nana, an gane ko? Faqra'u ba ta furta ta, ba a furta ta, amma kuma a rubutu ba ta daga cikin wuraren da ake cirewa, domin wuraren da ya kawo mana na sune wanda ake cire su a rubutu, an gane wannan? To sai ya ce yanzu abin da za mu tafi zuwa gare shi shine idan aka samu hamzatul istifham ta gabaci hamzatul wasl, iqra, an gane ko? Ana so a ce a iqra, misali a iqra, in aka sa mata hamzatul wannan ana istifham, to nan za mu zo mu yi magana. Sai yanzu a nan ne za mu zo har mu kawo gurin da malai ke magana. Muna da hamzatul wasl misali kaman irin su istakbara. Kaga istakbara hamzatul menene? Hamzatul wasl, istakbara, da irin su iftara, don ku gano, da irin su iftara, an gane ko? Da irin su istaghfara, istaghfara, waɗannan sun kai, an gane su ko? Hakanan muna da al'ana, al'ana. Wannan kar ku damu da rubutu, saboda shi rubutun Qur'ani kun san na musamman ne, shi muke karanta, an gane ko? Al'ana da sai a rubuta muku yadda muka saba da ita, amma dai mahallin shahid yadda take karantuwa kuma haka ake rubuta ta. Al'ana, ungo ungo gashi al'ana, duk mahallin shahid duka wannan hamzatul wasl ce, shine mahallin shahid ɗinmu, an gane ko? Da irin su al'ana da Allahu da azzakaraini. Kai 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 kai, wannan duk bata hannunka na ungo ungo wannan gashi, a je a yi wasa a nan. Yawwa, to zauna a nan. Shi dan wannan shi bai da lafiya ne. Mun ga waɗannan ko? Da hamzatul wasl. Idan hamzatul istifham ta zo, istakbara, ana so a yi tambaya, a istakbara, ya yi girman kai. Iftara, sai ana so a yi tambaya, a iftara. Istaghfara, ya nemi gafara, ana so a yi tambaya, a istaghfara. Al'ana hashasal haqqu, kaga labari. In tambaya ne, a al'ana, a al'ana. Ana fata ana fahimta da ke. Ta Allahu, in ana so a tambaya, a Allahu, an gan shi. Azzakarai ne, ana so a tambaya, azzakarai ne. Yawwa, an fahimci wannan da kyau ko? To ita hamzatul wasli, kun ga in an fara da wannan, me ka'idarta? Ta faɗi, an gane ko? To amma an yi la'akari da wasalinta kafin ta faɗi, sai aka duba aka ga wannan kafin a kawo hamzatul istifham, wannan hamzatul wasl da wani wasali ake tashi da ita? Kasra. Misali sai mu saka alamar kasra, duk da ba a saba, kaga kasra ko? Sai mu zo iftara, a iftara, kafin a ce a iftara da wani wasali ake tashi? Kasra. Sai a ce a iftara. Istaghfara da wani wasali ake tashi? Istaghfara. Amma al'ana fa, Da fataha. Kaga shi al'ana da fataha, kaga ya bambanta da wannan. An gane wannan ko? Allahu da wani wasu fataha, azzakaraini fataha. An gane wannan da kyau? Ta idan muka zo nan, yayin da hamzatul asli ta shiga, dama kafin wa hamzatul istifham ta zo, hamzatul wasli sai mu ce istakbara. To yanzu da hamzatul istifham ta gabace ta, kun ga mun samu harafi mai wasali wanda zai tada me? Zai tada hamzatul wasl. Ya kamata ya tada hamzatul wasl. To shi yasa wannan ya tada hamzatul wasl. An gane ko? In ya zo gurin tambaya, kamar na suratu Sa'ad, Allah ya ce iz qala rabbuka lil mala'ikati fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'una illa iblis astakbara. Kaga illa iblis astakbara wannan labari ne, ya ba mu labari sai iblis ya yi girman kai, kaga sai ya zo da hamzatul wasl. Illa iblis astakbara da aka wuce sai ba ce illa iblis istakbara ba, sai aka buge ta aka wuce a karatu, amma a rubutu fa tana nan. Illa iblis saboda ba ta cikin guda bakwan nan. Illa iblis astakbara wa kana minal kafir. Qala ya iblisu ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai. Sai aka ce astakbarta. Kaga da aka ce astakbarta me aka yi? An cire hamzatul wannan, ai wasalin ta kasara ne. An gane ko? Tunda ka ji astakbarta ka san ba wasalin wannan ba ne. Da wasalinta ne sai a ce astakbarta, istakbarta. An gane? To kenan kun ga wannan ta faɗi a karatu saboda me? Saboda hamzatul wannan ta gabace ta. Haka nan nan gurin ba. Wa qala allazina kafaru hal nadullukum ala rajulin idza muzziqtum kullu mumazzaqin ayunabbi'ukum idza muzziqtum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid aftara ala allahi kaziba. Aftara asalansa a iftara, kaga tambaya ce. A iftara ala allahi kaziban. To tunda hamzatul wasl ta zo qabla hamzatul qat'i, kaga hamzatul qat'i za ta tashe ta, sai ta tashe ta, sai aka ce aftara, aftara. Haka nan nan ba a suratul munafiqun, sawa'un alaihim astaghfarta, asalinsa a istaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum. An gane ko? Sawa'un alaihim astaghfarta. To waɗannan guda uku idan muka lura a nan gurin da muka zo al'ana, mu duba sauran shi kuma mun dai ga sun bambanta ko? Wannan wasalin su kasra ne, waɗannan wasalin su fatha. To nan da aka zo al'ana da hamzatul istifham ta shiga, sai aka ce me? Ya aka karanta wannan na suratu Yunus, al'ana wa qad asaita, da kuma al'ana wa qad kuntu bi tastajilu. Ya aka karanta su?
الآن.
Da kuma me aka yi?
الآن.
To ina hamzatul asli, ina hamzatul wasli? Ya aka yi da hamzatul wasli?
Tana nan.
Yawwa, tana nan, bata tashi ba. Kaga nan ta tashi, amma nan bata tashi ba. Saboda me? Tana nan. Iyaka an jirkita ta da yanayi biyu, ko dai ibdali ko tashili, amma fa tana nan. Kaga nan ba a cire ta ba. Haka nan shi ma azzakaraini, kaga da aka shiga saka ce azzakaraini, ba a ce azzakaraini ba. An gane wannan ko? Sannan sai aka yi jamar da ko aka yi ma'ana hamzan nana. To da haka waɗannan ukun hamza ta usul wasil ta tafi, waɗannan ukun hamzatul wasil bata ba. Saboda me? Abin da ya sa ta tafi anan saboda wasalin su ba ɗaya ba. Da ka ji fataha ka san ba wannan aka karanta ba, da ka ji fataha ka san ba wannan aka karanta ba, da ka ji fataha ka san ba wannan. Amma wannan wasalin su ɗaya sai ka ruɗe. Da aka ce al'ana kana nufin wannan aka karanta sai ya zama labari, ko ku wannan aka karanta wannan ta faɗi sai ya zama khabar, sai ya zama zai saka ruɗu. To saboda ruɗin da zai jefa shi yasa anan suka ittifaqin ba a yasar da hamzatul wasli, saboda da an yasar da ita za ta yi iltibasi cewa wannan aka karanta sai ya zama khabar, al'ana hashasal haqu, ko wannan ake nufi, al'ana ake nufi tambaya. An gane ko? Haka nan Allahu la ilaha illa huwa, kaga khabar ne shi yake nufi, ko tambaya ce, Allahu khairan tambaya ake nufi. To kaga ya sadda hamza tunda wasalin su iri ɗaya za su ba da iskali. Shi yasa a waɗannan ba a yasar da hamza, sai a jirkita ta, ko a yi ibdali ta zama harfi maddin, ko a yi tashili. An gane ko? To waɗannan kaga waɗannan dole hamza tana nan a karatu kuma tana nan a rubutu. To amma nan kun ga babu ita a karatu, domin astakbarta kawai zaka ji. An gane ko? Da kuma aftara alallahi kaziban shi zaka ji, da astaghfarta. An gane? Kaga nan babu ita a karatu. To a nan shi ma na daga cikin gurin da aka cire a rubutu.
Shine ya ce wa ba da listifhami in kasarta, ka gane ko? Dan ya bambance maka da wannan. Kaga wannan ma kasarta, in ba kai kasara ba kar ka cire, saboda dole sai ka karanta hamza ko kai ibdali ko ka mata tasili. Amma in kasarta to ta tafi, ta tafi a karatu kuma ta tafi a rubutu. Da haka wannan shine na nawa? Na huɗu. Wa ba da listifhami in kasarta ka qaulihi yadayya astakbarta, shine na suratul Sad, ya kawo min babil misali. Ka qaulihi bima khalaqtu bi yadayya astakbarta, domin ka gano shi. An gane in ya ce maka astakbarta shi kadai kana iya ɗaukan na farko, illa iblis astakbara, an gane. Amma da ya ce maka yadayya, yaya wa ya faru? Akai ka gida, zo ka mika shi gida, to ɗauke shi ka mika shi gida in kana iya, ko baka iya to shikenan. Ya shi bai shi ya ɗauko ta, bari mu ai fitina da ka ɗauke shi yanzu fitina zai ja mana. To shikenan, kwanta kwanta kwanta. Shine wa ba da listifhami in kasarta ka qaulihim ka yadayya astakbarta, na huɗu kenan.
كقوله
Sai na biyar.
ولا اتخذت وبخلف يرسم لابن نجاح في أفاتخذت.
Na'am, walatta kasta shine na biyar, kalma guda. Qala law shi'ta lattakhasta alaihi ajra. Asalinsa ittakhazta. Ittakhadta. Kaga da ya isa, ya isa, kwanta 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 kwanta. Oh oh. Subhanallah. Ittakhazta. An gan shi ko? An ga ittakasta. To haka yake. Sai aka kawo laushi ita lattakhadta alaihi ajra. Kaga wannan lam din, lamun irin na wannan. Ka haka ya kamata misali asalan la ittakhazta, duk da cewa a karatu kun ga wannan lamun din da ta haɗe alif ce ta haɗe da lamun, an gane kuna faɗa na ganewa lam alif ma'ana lamun ne da alif, da haka wannan lamun din ita ta shigo, wannan alif din ita ce wannan, da alif ta haɗu da lamun sai su mai sai su koma su zama lam alif. To da haka wannan shine lattakhazta, haka ya kamata, an gane ko? Kamar yadda ake da lam faddu min haulika, lam faddu, kaga lam faddu min haulika haka ake rubuta ta daga in faddu, an gansu? Kaga in faddu da lamun ta shiga sai aka ce lam faddu min haulika, ba a cire mata alif, alif din an cire a furici. Nan muna magana rubutu ne, ka riƙa da samu rudu da rubutu da karatu. A karatu dukkan su ba a karanta su, amma a rubutu a nan wannan tana nan, wannan sai aka cire ta. Ita ma sun ce cire ta da aka yi kamar na fas'alu ne don ishara zuwa ga wata ƙira'a. Akwai ƙira'a latakhizta, latakhizta, law shi'ta latakhizta alaihi ajra. Kaga shikenan sai rubuta ya zo haka, law shi'ta latakhizta alaihi ajra. To zauna, wane ne? Zauna, zauna ka kwanta, zauna ka kwanta. Akai ka gida? Eh, je ka gurin dan uwanka, zo ka musu wasa. To zauna, bismillah. A'a, bari a kai shi gida. Yawwa, fita da shi kawai da Allah, ko ya ki fita da shi, fita da shi kawai ku gane. Yawwa, lattakhazta. An ga wannan ko? To a nan maimakon a rubuta nan sai aka rubuta shi nan domin ya ba da waccan ƙira'ar latakhista, ƙira'ar masu karanta ta latakhizta, shi kuma fi'ilinsa sai ya zama takhidha yatkhadhu. An gane ko? Takhidha shine fi'ilinsa maimakon ittakhadha. Su kuma waɗannan kawai sai su shadda a nan, lattakhadhta, lattakhazta. Kun ga rubutun yake, kun ga an cire hamzatul istifham. To shine wa lattakhazta shine na huɗu. Wannan bittifaqi Abu Amr da Abu Dawuda da su Balansi da su waye duk sun rubuta shi haka. Sai na gaban shine wa bi khulfin yursamu libni najahin fi afattakhastumu. Ibn Najahin yana gurin qul afattakhastum, an gane qul afattakhastum, wannan shi ba kare ba ne, matsalar buɗe shi da ake da amfani da wannan. Walibni ne yawa qul afat afa, kun ga afa ta zo, sai a kawo kalmar ittakhaztum sai a sa da alif takhaz ban shi afattakhaztum, afa ittakhaztum.
Sai aka shigar da hamzatul wasl. Haka yake, tunda hamzatul wasl tasqutu lafzan ne, amma kitabatan tana zama. An gane? To shi Ibnu Najahin sai ya kawo sabanin masahib, cewa wasu masahib sun rubuta ta haka alal asli gurin rubutu, afattakhadhtum. An gane? Wasu kuma suka mata irin wannan rubutun. An gane? Sai ya zama kamar haka, kul afattakhadhtum. An gan shi? Kul afattakhadhtum shine wal ibn Najahin yursamu fi wa bi kulfin yursamu li ibn Najahin fi afattakhadhtumu. Wannan shine na biyar. Lattakhasta bi ittifaqin alaihi, shi kuma wannan qul afattakastum bi kulfin yursamu. Amma ko shi Ibnu Najahin ya zabi rasmuha bil alif. An gane ko? Bihi jaral amal. Wannan shine.
وحذف بسم الله عنهم واضح في هود والنمل وفي
Fawatihi. An gane? Shine na nawa? Na bakwai kenan? Ah, to mun yi kuskure ta. A'a, na farko, mun koma daga farko. Wa'atu da fa'ati da qul wa fas'alu wa nahwihi ka was'al was'alu wa ba'da ta'rifin wa qabada lami, shine na uku ko? Kaladdari lal islami, kaladdari lal laddari lil islami. Wa ba'da istifhamin in kasarta, shine na huɗu ko? Yawwa, ka qaulihi yadayya astakbarta. Sai walatta kasta wa bi kulfin yursamu libni Najahin fi afattakastumu. Wa hasfu bismillahi anhum wadih. An gane? Bismillahi ina yake? Bismillahi, kaga asalin sa ism, ism, ism. Idan ya zo da wani abu, fasabbih bismi rabbika, kaga bismi rabbika haka, hamzatul wasl tana nan a rubutu duk da ba a karanta ta, amma za a rubuta ta, fasabbih bismi rabbikal azim. An gane? To amma ya ce ism din akwai inda aka rubuta bi hazfi hamzatul wasl, saboda wannan babin shi ne. An gane? Sai ka mana gurare uku. Fi Huda, cikin suratu Huda, Hud, bismillahi majriha, sai aka sa bismillahi majriha. Kun ga an cire alif, ba rubuta da alif ba irin wannan bismi. Alaikum salam. Bismillahi majriha. Na biyu wan namli. An gane ko? Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, yawo, an gan shi ko? Innahu min Sulaimana wa innahu bismillah, shine na suratul Naml. Fi Huda wan namli wa fil fawatihi, haka na fi fawatihi suwar gaba ɗaya, duk surar da ke da bismillah, to bismillahin ta ɗin nan ba da alif ba, alif din mahzuf, ba a rubuta ta haka, bismillah. An gane ko? Yana daga cikin gurin da aka hazzafe wannan. An gane? Shine ya ce wa hazfu bismillahi anhum wadih fi Huda wan namli wa fil fawati. Wa aghfala ad-Dani ma fi namli. Shi Imam Dani ya gafala, kaga ya kawo min babin gafala yayi, saboda bai ambace ta ba. In bai ambace ta ba sai a ce sakata anhu. Wasu na ɗauka duk inda sakata anhu kenan yana nufin ita za a rubuta ta kamar haka ce, amma ba haka ba ne, tunda ya amfani da kalmar gafala, cewa gafala yayi, amma duk inda ya zo yana kawo su. Da haka ya kawo, da haka kenan hazafe ta shine aula da na naml. Fa hazfu ka hadhihi
فرسمه
ka hadhihi an kullin. Da aka ga dukkan in banda Abu Amr da ya shiru, duk sauran da suratul Naml da na Hudu da Fawatih duk tafiyar su guda. To amma Abu Amr sakata anhu, da haka shi ma ɗauka gafala yayi, to sai ya zamana duk sun tafi gaba da shine farasmuhu ka hadhihi an kullin. Sai ya ce
كذا وقاتلوهم في البقرة.
Shikenan, ya gama da wancan. An gane ko? Akwai na bakwai ɗin, na rasa ya aka yi bai taho ba, ko a sharhi ya kawo shi. Kaza wa qatiluhum fil baqara, a dai baitin babu shi, su ne nan ko?
Ko ya raba lattakasu ne da afata?
A'a, lattakasum da aka tafiya su guda. Akwai na bakwai ɗin, wallahi musta'an, ina jin ba baiti ya kawo su ba. Kana da Sharhul Margini?
دليل الحيران.
Eh, shine Sharhul Margini, duba mana. Yawwa, ya kawo na bakwai ɗin, insha Allah shi ya kawo ta. Walatta kasta wa bi kulfin yursamu wa qabla ta'rifin wa ba'da lami. Yawwa, ya buna umma, shine ya buna umma bai kawo shi ba.
Shine na bakwai ɗin. An gane ko? Yabna umma. Kaga nan akwai alif ya, amma ita babinta na can baba. An gane ko? Inda yake cewa ma ata tanbihan aw nidaa ka qaulihim hatina ya nisaa, wannan babin sa daban. Yabna umma, yabna, haka ne ko? Yabna umma. Ina aka samu hazafin to? Ibn, ibn. Kaga nan maimakon ibn haka, kaga ibn yana da hamzatul wasl. An gane? Amma nan kun ga ba za a karanta ta ba tunda an wuce yabna umma. To amma sai aka cire ta rasman, ita ce cikon ta bakon, bai kawo ta ba a baiti, shi mai sharhi ne ya kawo, Almargini. An gane? Ya shiru wannan shine yanzu ya gama, sai ya ce kaza wa qatiluhumu.
كذا وقاتلوهم في البقرة وقبله.
Salasatu muqtafara. Kaza wa qatiluhum a suratul baqara, daga cikin gunda suka samu hazif, aka yi hazif ittifaqan, shine qatiluhum wa qatiluhum hatta la takuna fitnatu na suratul baqara. Kun ga akwai shi a suratul Anfal, to amma na baqara ya ce kaza wa qatiluhum fil baqara wa qablahu. Kafin sa akwai salasa guda uku wanda Hamza ke da qira'a ciki, da Hamza da Kisa'i. An gane ko? Wala taqatiluhum inda al-masjidil harami hatta yuqatilukum fihi fa in qataluukum, su ne salasatu. An gane ko? Muqtafara ake biye da su. Wa qatiluhum fil baqara wa qablahu salasatun muqtafara. Waɗannan su ne guraren da ya kawo. Sai ya ce wa Ali Imranin da aka yi tifaki. Wa Ali Imranin, Wa Ali Imranin tana da na ƙarshe inda yake cewa wa qatalu wa qutilu, shi ma muttafaqun alaihi, an hazzafe.
بها الأخير.
Dama Hamza da Kisa'i suna da qira'a, qira'arsa a nan wa qutilu, an gane, wa qutilu wa qatalu. To ya ce wa kaza wa Ali Imranin bi hal akhiru wa fala qatalukum, haka nan fala qatalukum na sunatin nisa, walau sha Allahu la sallatahum alaikum fala qatalukum, ma'asuru shi ma an rawaito. Waɗannan su ne wanda aka ittifaqi yake kawo maka su.
وموضع في الحج والقتال.
Da kuma na suratul Hajj da na suratul Qital, udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu. Haka nan na suratul Qital, wal ladhina qatalu fi sabilillah, kusa akwai qira'a qutilu. To wannan su ne wasa sama hazihi samaniya.
ثمان أحرف.
Samanu ahrufin ala tawali, wannan muttafaqun alaihi. Amma sauran da ba waɗannan ba su ne aka yi saɓani. An gane? Ci gaba. Sai ya ce ai saura kaɗan ko ne ga sauran man.
أولى تشابه.
Wula tashabaha wa in tazahara.
وإن تظاهر.
Sauran kuma su ne wanda ba su ittifaqi ba, amma su ma duka mazufai ne ga Abu Dawud duka. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatan, qatiluhum yu'azibuhum Allahu bi aydikum. An gane ko? Haka nan menene? Wa qatilul mushrikina kafatan, qatilul ladzina la, duk inda suke kawai hazzafe su shine aula gaba ɗaya, ba sai waɗannan takwas ɗin da aka yi muttafaqun alai ba. Wula tashabaha wa in tazahara.
تظاهرون وكذا تظاهر.
Haka nan ula tashabaha, tashabaha na farko, an gane ko? Innal baqara tashabaha alaina. Wa ula tashabaha wa in tazahara, wa in tazahara alaihi fa inna Allaha huwa maulahu. Ula tazaha, ula tashabaha wa in tazahara, tazaharuna, tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan. Wa la tazahara wa in tazaharuna wa kaza wa kaza tazahara. Qala menene? Wa qalu sihrani tazahara, sihrani tazahara, shine tazahara. Sai ya ce
وأطلق الجميع في التنزيل بأي ما لفظ على التكميل.
Wa utliqa al-jami'u fi tanzili, amma a tanzili na Abu Dawud dukkan su gaba ɗaya inda ya tashabaha ne, ba wani farko wanda ko na biyu, dukkan su. An gane ko? Tashabaha da mutashabihun wa ghayra mutashabihin. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu, duk inda tashabaha take. Haka nan tazaharuna, an gane, da sauransu, duk inda suke kawai utliqal jami'u fi tanzili.
بأي ما لفظ.
Bi ayyi ma lafzin ala takmili, duk wani lafazi ya zo inda waɗannan ne duka, har da na qital, na qatala. Amma qital shi banda qital, shi qatala ake nufi, qa saboda alif din ba adal qaf, amma qital alal qital banda shi, shi alif din su sabit ne, qital bai shiga. Da ya ce alal itlaqi banda na qital, alal itlaqi na fi'ilin da qatala da qatil da yuqatiluna duk suna tafiya, amma banda qital, saboda qital shi alif ɗinsa ba'da ta ne.
An gane ko? Shi ko ke qatala alif ɗinsa ba'da al-qaf. An gane? To wannan shine bambancin su.
وأطلق الجميع في التكميل بأي ما لفظ
Fi tanzili bi ayyi ma lafzin takmili. An gane? Wal musiful asbab wal gamama qul. Haka nan munsif na balansi ya itlaqin asbab duk inda kalmar asbab, wa taqatta'at bihimul asbab. An gane? Asbab la'alli ablughul asbab, asbab as-samawati. An gane ko? Am lahum mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma falyartaqu fil asbab. Shine utube ne shi. Da Allah ka ce in ya zo su bani minti 2 ga nan zuwa. In suna waje ya gaya mu. Wal munsiful asbaba wal gamama qul. Haka nan gamama duk inda ta zo, wa zallalna alaikum al gamama wa anzalna alaikum al manna was salwa. Haka nan na suratul alaf araf, wa zallalna alaikum al gamama hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi zulalin min al gamami. Wal munsiful gamama wal asbab wal gamama qul. Shi ko Ibnu Najahi in banda na suratul Bikri, to duk ya nakalto hazifin su. Da haka na suratul Bikri ita ce Baqara, saboda akwai baka wa qalu inna yaquluna baqaratun innal baqara tashaba alaina wa inna insha Allah la mutqala yaqulu inna baqar la faridun wala bikrun. To shi yasa ake kiranta bikrun. Yace to a gurin shi banda suratul Bikr duk ya cire. Kaga suratul Bikr shine wancan wa zallanna alaikum al-gamama. Haka nan kuma akwai can hal yanzuruna illa yatiyahumullahu fi zulalin min al-gamami, guda biyu a suratul Baqara. To waɗannan da alif ɗin su sabit a gurin Abu Dawud. Haka nan asbaba na farko, wata qatta'at bihimul asbab, da alif ɗin sa sabit. Amma duk sauran asbab, an gane, falyartaqu fil asbab, an gane ko, la'alli ablugul asbab, asbab as-samawati, duka alif ɗin sa mahzufi ne. Shine mene wa atlaqat ga masiwal bikri naqal. Haka nan shi ma gamam na suratul Araf, kaga shi ma alif ɗinsa wannan ne mahzufa ne.
Wa ma'alami dhikrahu.
Yawwa, to nan za mu tsaya sai mu ɗauki zikirin lam, ita ce lam alif. Lam alif na irin su lazim, irin su la'im, irin su islah, su za mu tashi insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa subhana.